Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa maza da mata, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin darasi na 18 na karatun Arba'una Hadisi. Insha Allah za mu tashi daga kan inda muka tsaya wancan satin da ya gabata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadisul 20, hadisi na 20. An Abi Mas'ud, an karɓo daga baban Mas'ud, Uqbata bin al-Amr al-Ansari al-Badawi, Uqbata ɗan Amr ɗan Ansar al-Badawi, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna mimma adrakan nasu, yana haƙiƙa yana daga cikin abin da mutane suka riska, min kalamin nubuwatil ula, daga zantuttukan annabawan farko, idza lam tastah fasna ma shi'it, idan baka jin kunya kayi abin da kake so. Rawal Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. Alhadisul hadi wal 20, hadisi na 21. An Abi Amr, an karɓo daga baban Amr, waƙila koko Abi Umrata ko baban Abi Amrata ko baban Amrata, Sufyan bin Abdullah, Sufyanu da Abdullah, radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙultu, ƙala ya ce, ƙultu ya Rasulallah, muka ce ya ƙultu ya Rasulallah, suka ce ya manza Allah, kulli fil islami ƙaulan, faɗa min wata magana a cikin musulunci, ƙaulan la as'alu anhu ahadan ghairaka, wadda ba zan tambayi waninka ba. Ƙala ya ce, ƙul, ka ce, amantu billah, na yi imani da Allah, sun mastaƙim, sannan ka daidaita. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito.